Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 5 mun sai ne inda Mubina tana kallon cikin idon Salim. Tana wasa da yasun hannunta. Ta ce, "Salim, kai masoyina ne wadda na amince masa. Abin da nake so shine kar ka duba abin da nake da shi, kar ka duba yadda nake. Abin da nake so shine yadda za ka cika min alkawarina, ka riƙe min soyayya ta har abada. Kar ka min kishiya a cikin zuciyarka, ni ma sai ka same ni a yadda kake so."
So gamo na jini,
Gamo na jini,
na gamo da kai kaya gamo da ni.
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani.
Kuma ina so ka sani cewa banda wadda zan yi alfahari da shi a matsayin masoyina, wadda zan aura, wadda zan kare rayuwata da shi. Kar ka zama cikin munafukai. Salim ya katse magana a bakinta, ya ce, "Ya isa haka, masoyiyata, sarauniyar zuciyata. Me yasa kike wannan magana? Ni na san illan yaudara domin an yaudare ni na ji zafi sosai. Wace alkawari kike so in yi miki wadda hankalinki zai kwanta?" Mubina ta ce, "Wadda ka yi min cewa ba za ka yi min kishiya ba kuma za ka riƙe min soyayya ta har abada a zuciyarka. Kuma so nake in sake faɗa maka cewa ka kori kowace ‘yar uwata mace a zuciyarka, ka saka ni a cikin, sannan sai ka kulle ni ka jefar da kiɗin a cikin kogi wadda ɗan adam ba zai iya shiga ba." Mubina ta tashi ta sumbace shi ta kuma rungume shi ta kara da cewa, "Idan ka yi min haka zan mai da kai tamkar kwai, zan kula da kai kamar yadda nake kula da idanuwata. Zan ɗauke ka tamkar yadda na ɗauki rayuwata." Salim ya ce, "Ke mace ce wanda ta cancanci kulawa 100%. Domin duk abin da kika karanta min kamar cikin kwakwalwata kika cire maganganun. Ni dai na tabbatar miki cewa ba zan taɓa bijire miki ba. Kamar yadda kika nema zai yi miki haka. Ko labari kika ji na saba alkawari, duk abin da kika niyya da ni, domin sai dai a samu matsala daga gare ki ko in ce ta wurinki. Ko yanzu kika ce na kawo sadaki a ɗaura mana aure zan kawo." Mubina ta riƙe hannunsa suka fara wasa irin ta soyayya. Kusan mangariba suna wurin. Mubina ta ce, "Salim, lokaci ya yi, ya kamata mu tafi gida." Almustapha da kaninsa Al'amin suna murna domin Almustapha ya samu babban kwangila. Suna cin naman kaza suna rawa. "Assalamu alaikum." Salim ya yi sallama, "Wa min alaikum salam," suka amsa. Salim ya shiga shi ma ya fara cin naman ya fara rawa. Suna cikin rawan Al'amin sai ya ji wayarsa yana ringin. Ya ɗauki wayar ya shiga cikin ɗaki ya ɗauka wayan, "Salamu alaikum." "Wa min alaikum salam. Sunana Mubina, barka da dare." "Yauwa, barka Hajiya. Kwana biyu ina ta gwada numban ki baya shigawa." "Ina saman network ne, me kake yi yanzu? Da a ce baka komai za ka zo gidan domin ina so in ganka." "To Hajiya, ki yi haƙuri sai gobe da yamma domin yanzu ina tare da yayana ne kuma da safe za mu tafi wurin aiki domin ya samu wata sabuwar kwangila za mu fara aikin." "To ba komai, idan ka zo sai ka kira ni." Al'amin ya katse wayar ya fito ya ci gaba da rawa. Bayan sun kammala rawan Salim ya ce, "Aboki, ni dai ban san abin da ya sa kana rawa ba." Sai aka sa dariya. Almustapha ya ce, "Shine kawai ka zo ka ci gaba da rawa? Baka san me yake faruwa ba? Ya kuka kare da budurwanka?" Salim ya ce, "Daidai, ba matsala, so take ta ganni shine ta kira ni. Ya yi kyau. Kwangila ne na samu wadda ban tsammanin zan samu irin wannan kwangila ba, shi yasa ka gan mu muna rawa." Salim ya ce, "Allah ya taimaka, gaskiya na taya ka murna, sai kai ma ka taya ni murna na samu Binat a matsayin wadda zan aura." Almustapha ya ce, "Aboki, abin da nake so shine yaushe za mu je in ganta?" "Duk lokacin da aka shirya." Almustapha ya raga Salim ya tafi. Washe gari Sa'adat ta zo ofis ɗin Salim baya nan. Ta tambaya ma'aikatansa suka ce mata bai fito ba. Sa'adat ta kusan awa 4 Salim bai fito ba sai ta tafi. Tana tafiya, "Assalamu alaikum." Salim ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," ma'aikatan suka amsa. "Sanda zuwa oga, yauwa, da fatan dai kuna nan lafiya." "Alhamdulillahi." Salim yana ƙoƙarin shiga ofis ɗinsa suka sanar da shi cewa an zo an neme sa. Salim bai kula su ba. Kamar yadda Al'amin ya ce wa Mubina zai same ta a gida idan ya kammala aiki da yayansa. Mubina tana zaune sai ta ji wayarta yana ringin. "Assalamu alaikum." "Wa min alaikum salam."
Al'amin, ina gida, ka zo ka same ni yanzu. To, Al'amin ya ce.
Na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani, inda duk kake gumba zai mun nisa ba.
Waiwaye haka shi ado ne.
Salim kuma yana zaune a ofis ɗinsa, yana sauri zai fita domin yamma ya yi. Assalamu alaikum, Sa'adat ta yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. Ya ɗaga kai a hanzarce, ya mike saye cike da mamaki yana kallonta. Sa'adat, ke ne wannan? Sa'adat ta durkusa a gabansa ta ce, ka kwantar da hankalinka Salim, ni Sa'adat budurwanka, ko ka manta da ni ne? Salim ya ce, wa ya sanar da ke cewa ina nan, kuma wa ya kawo ki? Sa'adat ta ce, Salim, don Allah ka yi haƙuri, ka san ni masoyiyarka ce kuma kai masoyina ne. Domin na tabbatar kana so na, idan ba za ka iya saurare ni ba, domin abin da na yi maka abin takaici, don Allah ina roƙonka ka yafe mini. Idan ban aure ka ba zan iya haukace. Idan ban aure ka ba zan iya haukace ko in kashe kaina. Abin da ya faru a baya ka yi haƙuri ka yafe mini. Ka aure ni, zan yi ma biyayya, ko da a rami kake zan zauna, ko da ƙasa kake ci zan ci. Salim, ka taimaka wa rayuwata. Zabi biyu ya rage min a duniya, ko ka yafe min in cika maka alkawarinka in aure ka, ko rayuwata ta shiga cikin mummunan hali. Salim, ka taimaka wa rayuwata, ka taimaka wa 'yar uwanka musulma, ka taimaka wa masoyiyarka. Salim ya kasa magana a bakinta. Ya isa haka. Salim ya kasa magana a bakinta ya ce, ya isa haka. Yanzu ki tafi gida, wannan magana sai mun zauna kamin mu fahimci juna, kin ga yanzu yamma yayi. Salim ya ɗaga ta ya share mata fuskanta, sannan ya nema mata abin hawa wadda zai kai ta gida, shi kuma ya shiga motar shi ya tafi. Isowan Al'amin gidan Mubinat. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, mai gadin ya amsa. Sannu da aiki, yauwa, da Allah Hajiya nake nema. Mubinat tana kallon Al'amin da mai gadin ta dagan ɗakinta, ta tura Halima ta shigo da Al'amin. Salamu alaikum, suka yi sallama. Wa min alaikum salam, Mubina ta amsa. Bismillah, ga wurin zama. Al'amin ya zauna. Nan ne gidana, ko da yaushe za ka iya zo nan gida ka yi duk abin da kake so. Halima ta cire masa abinci ta ajiye masa a dining table. Mubina ta ce, Al'amin, ka je ka ci abinci, zan je in yi wanka. Al'amin ya je ya fara cin abincin. Bayan da Mubina ta kammala yin wanka ta fito ta same shi a falo ta ce, Al'amin, rayuwata nake so ka taimakawa. Ina so ka yi min alkawari za ka taimaka min wurin binciken wani lamari a rayuwata. Al'amin ya ce, insha Allahu zan taya ki idan zan iya. Mubina ta ɗauko wayarta ta nuna masa hoton Salim. Ka san shi? Mubina ta tambaye Al'amin. Eh, na san shi, ya amsa. Ta gyara zamanta ta ce, to wanda kake ganin nan saurayina ne, mun yi alkawari da shi zai riƙe min soyayya ta iya rayuwan shi kuma zai aure ni. Ina so ka taya ni bincike a kansa. Zan baka duk abun da kake buƙata wurin binciken, domin na yi mafarki kuma na yarda da mafarkina. Al'amin ya ce, kina so in sa masa ido ko yana neman mata a ɓoye? Mubina ta ce, good, abin da nake nufi kenan. To ba laifi, zan iya kokarina zan bincika miki. Na gode. Mubina ta tashi ta shiga cikin ɗaki ta fito ta ce, Al'amin, ga wannan kai kuɗin mota. Ba wai zan biya ka aikin da za ka min ba, wannan kuɗin za ka yi kuɗin mota da shi. Ni da kai mun zama ɗaya, za mu shirya ran da za ka yi ni wurin yayanka. Al'amin ya karɓa kuɗin ya ce, na gode. Bayan da sun kammala maganansu, Al'amin ya yi sallama da ita ya tafi. Bayan da Al'amin ya fita waje, ya je ya fara ƙirga kuɗin, sai ya ga 50,000, ya yi tsalle ya ce, gaskiya wannan hajiya ce na gaskiya. 50,000 ne zan yi kuɗin mota da shi? Ya nemi abin hawa ya tafi.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 7.
Ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya. Ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar ba zan baiwa kowa ba.